Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 25 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 30 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Yanzu dai tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, menene ake gani yana kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar? Shine wata sabuwar tabi'a da kenan tana mamaye, tana ƙarawa cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar nan. Babu ofishin minista guda ɗaya da ya tsira. Haka abin ya wanzu ya bi jihohi, gundumomi, gami da da'irori, ƙananan hukumomi. Shine abin da masu hikima ke cewa, wa ka sani wa ya san ka. Ma'ana yanzu dai an kai wani matsayi, idan ba ka da ɗan uwa cikin wata ma'aikata, sai dai ka koma ɗan kallo, to kai sai dai abin da Allah ya yi, komai iliminka, komai matsayinka. Shirin namu na yau za ya yada zango a ofishin ministan cikin gida. Tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda aka yi kwafan cewa daga cikin dalilan da yasa suka aiwatar da wannan karan aiki har da ma wai son su yaƙi wagga tabi'a ta 'yan uwa da amannan arziki da ake naɗa saman madafun iko. Yanzu sai gashi da ranar ƙiri-ƙiri, dukkan zargin da Cani ya hito yayi ranar 28 ga watan Yuli, yana mai ƙoƙarin ya goga kashin kaji ga jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Yau menene ake gani yana ta faruwa yana ƙarawa? Shine wata sabuwar tabi'a da ake ce ma wa ka sani wa ya san ka. A cikin ofishin ministan cikin gida akwai wata ma'aikata da ake ce ma CNA. Ita wannan ma'aikata tana kula da tantance su wane ne ya dace a kiraye su da suna 'yan gudun hijira, wadda take aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar nan ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da suna HCR. To ita wannan ma'aikata an yi mata wata sabuwar jagora da ake ce ma directrice, ko kuma yadda mutane za su ganewa yadda abin yake da sauri, sai an ce musu kahi minister ko kuma hajiya wagga wadda ta ƙarhin doka. Menene ya faru a cikin wannan ma'aikata? Magidata 52, su waɗannan ma'aikata sun ƙware, sun san aikinsu irin yadda ya kamata wajen tantance 'yan gudun hijira akan abin da ya shahi état civil da dai sauransu. To abin da ya ba mutane mamaki, sai hajiyar gakin minister kawai sai aka wayi wata safiyar 6 ga watan Fabrairun da ta gabata da wata takarda da ke cewa waɗanga mutane 52 an kore su ba tare da an zarge su da laifi ko ɗaya ba. Amma kuma abin da ya husata mutane shine bayyanar sunayen wasu mutane guda 18, 'yan uwa da aminan arzikin ita hajiyar ga kayan minister. Daga kananta sai wani wanta, sai wani gazanta, sai wanda dangantaka ta arme ta gama su da su da dai sauransu. Aka ka sunansu su 18 aka liƙa. To babban mako ma bayan da ya ɓata ma mutane rai, su waɗanga 18 ba su ƙware ba kamar waɗancan 52 da aka ce an kora ba tare da laifi ko ɗaya ba. Abu kamar wasa, ranar 13 ga watan Fabrairun dai, su waɗanga mutane sai suka wakilta wasu a matsayin jagororinsu, suka je su sanar da magatakardar ofishin ministan cikin gida Sumaila Ɗanbuzu, wanda yanzu an kore shi. Suka sanar da shi ga abin da ke faruwa a game da wannan al'amari na kore waɗannan mutane 52. Me ya kada baki ya ce a cewar su, a'a, ai Cani ne ya ba da umarni, ya ce yanzu a ba matasa masu jini a jika dama su ma su jaraba tasu sa'a, ko da ba su kware ba, a ba su dama su gudanar da irin wannan aiki. To wannan magana ta ƙara tunzura waɗanga mutane 52. Suka ga abun ba rawa ba tumami, sai suka tafi suka nemi gaban doka. Suka kai magana a Inspection du Travail, suka ce ga abin da ke faruwa. Inspection du Travail ta kira wagga hajiya ke minister, ta ce ba ta zuwa, sai ta tura wasu mutane guda uku su je su saurara. Bayan an yi bincike an ƙare, aka kwatanta cewa zaɓi biyu ne.
Ko kuma a maida su wurin aikinsu da aka ce an kore su ba tare da sun aikata laifi ko ɗaya ba, ko kuma a biya su diyya sakamakon korar da aka ce a yi musu ba bisa kan ka'ida ba. Nan ma hajiya ke ministar kin hi ƙarhin doka, ta nuna halin ko in kula, ta yi banza da wohi da wannan magana. Ta ci ba ta ci ba, har magana ta je wajen General Muhammad Tumba, aka sanar da shi, ya wakilta wata ma'aikata ta yi bincike su gano menene gaskiyar magana. Bayan ta yi bincike, aka gano cewa lalle waɗanga mutane an hidda su ba bisa kan ka'ida ba. General Muhammad Tumba ya ba da umarnin cewa a maida su. Cikin watan Yunin da ta gabata, waɗanga mutane ba batu ba labari, shiru suka ga babu alamun za a ma maida su, sai ma ƙamari da abin ya ƙare yi, hajiyar ga ke minister ta ba da umarnin cewa ga a ma yi sake ko guda daga cikinsu ya sa ƙahon shi cikin ma'aikatarta. Ta ce a ɗaukan musu mataki. Yanzu hakan ga dai mutanen ga bayan Allah magidata an maida su 'yan zaman kashe wando, suka rasa inda za su dafawa sam. To sabon magatakardan ofishin ministan cikin gida da aka kawo, sai suka je suka sanar da shi. Ya cika da mamakin cewa ƙaƙa aka yi har yanzu ba su koma aiki ba? Suka ce a'a, har yanzu shiru ne, ba batu ba labari. Ya cika da mamaki. Magana ta koma wajen Muhammadu Tumba. To har zancen nan da ake, hajiyar ga ke minister ta buga kai ga ƙasa akan waɗanga mutane, shi kenan ta kore su sam sam sam. Kuma 'yan uwanta guda 18 suna nan suna cin karensu ba babbaka. To yanzu abin tambaya a game da wannan lamari, shin wai ita wagga mace ta hi ƙarhin doka ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Shin yanzu lalacewa har ta kai lalacewa da za a cewa ma'aikatu daban-daban na ƙasan ga, in dai ba ka san wani ko kuma wani ya san ka ba, ma'ana dai yanzu a takaicen takaicewa, ko da matasa sun yi karatu, sun ƙware, sun iya, sun gane, in dai ba su san kowa ba, ba su da abin da ake ce ma baralon, sai dai su ci gaba da zaman kashe wando. A daidai lokacin da ƙasarmu take buƙatar agajin gaugawa daga ɓangaren matasan nata, daidai lokacin nan ne wasu mutane suke amfani da damar da suka samu su karya inda ba gaba, kuma babu wanda ya isa ya musu magana, babu wanda ya isa ya taka musu burki. Shin saboda Allah, menene makomar matashin da ya rasa tudun dakwawa, ba gaba ba baya, aka maida shi ɗan zaman kashe wando da ƙarfi da yaji, ko kuma a'a, aka yi unkwani da rashin gaskiya, aka karya inda ba gaba, aka walakanta shi, aka kalar da shi? Me aka ce wannan matashi ya je ya yi? Kasancewar matasa in har aka yi sake suka lalace, to mun shiga uku mun banu. Don haka kenan akwai buƙatar a dibi al'amarin matasa da idanuwa na basira. In aka ce irin wanga abu ana ji, ana gani, ana kuma saurare, a'a, saboda wasu dalilai da ba mu san ko waɗanne iri ne ba, a ce kawai wani ko wata su aikata abin da ransu yake so, kamar su mai da Nijar tamkar dukiyarsu ta gado ko kuwa ta saniyar tatsa, sai ɗan gidanku, ɗan uwanka ko ƙannanka su kaɗai ne in aka kawo ka cikin ma'aikata kake ƙoƙarin ka jayo su. Hakan ga abin ga hoike yana nan yana ta ƙara ƙamari cikin ƙasar mu ta Nijar. To kai Cani, ina magana da kai na cewa ana yin 'yan uwa da amannan arziki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata muku rai kuka ce ba ku yarda ba. To ba wagga hajiya ba kahi minista. Hatta da kai kanka Cani kana nan kana yin abin da ake ce ma 'yan uwa da amannan arziki. PAC, parents amis et connaissances. A diba daga sama har ƙasa, menene yake nan yana faruwa cikin ƙasar ga ta Nijar? Yau a ce hatta retraité waɗanga bayan Allah, in dai kaga wani daga cikinsu na ɗan jin daɗi, to watakila akwai wani nashi, ƙanan shi ko kuma ɗan shi cikin harka wanda ya san hanya, shi za a ci a'a, a diba kakin wane, sa'an nan abin ya zo mai da sauƙi. Wanda ba ya da kowa shi kenan ba ya da komi. Anya wanga abu za a yi aikuwa ɗa da ido a ci gaba da aikata shi hakan ga ana kallo mutane suna ta tagayyara suna ƙarawa? Wato wanga shine sakamakon da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ya aihuwar cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya yi turu-turu da idanu, da ya ga abu kawai sai ya zo ya carba da shi ya ce Allah ya bashi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.